San abubuwan ba a matsa, in aka matsa sai asiri itonu.
Ai kullun ne
In na matsa na matsa mutane wani abun ma ina kallon kuɗin.
Yawa.
Wallahi ina kallon kuɗin nake haƙura da su, saboda me? In na matsa sai asiri itonu.
To ai shine abin.
Ga wannan sai a samu shi wancan ɗin wanda ya bada ankwar.
Ban ji daɗin abin da ya faru tsakaninki da Abba na ba. Abin babu daɗi.
Har abin ɗaki ma mutum ya sha ruwa azuminsa baya nan.
Alhaji, to ni ko
Kai dai ba zan taimaka maka ba.
Ni ko me na kai maka, Alhaji, me ne maka?
Duk shegantakar da Usman yake a garin nan, kai kake zuga shi.
Wallahi wanda kika yi min, Allah shi maki. Allah shi gwada miki abin da kin kai min. Wartakaki da kin taso kin taho kin ka zo garin ga wurin da kin ka tai kin ka je kin ka zauna, shin wasu kin zauna wajen ga wa kin ka faɗa ma wurin ga zaki zauna wurin ga, shin kuma babu wanda shi gwada mana mu tai mu faɗi abin da shika zuwa? Wallahi ba ni tambaɗe na nan ne.
Ai mama, ke kike shagwabata. Ya za a yi gandareriyan yarinya kamar wannan ta ta abubuwan da ta ga dama kuma ki ƙyale ta?
Alhaji, ka duba fa ka ga dilan sukari dan nan yankin ne fa. Dilan siminti da kake ganin sa, wanda suke yin simintin dan nan yankin ne. Wanda suke yin taliya, wanda suke yin fulawa, kamfanin nukan nan duk yan nan yankin ne, Alhaji. Amma yau rayuwa ta zama mu yan yankin kuma mu muka fi kowa shan azaba da bala'i. Alhaji, me ya kawo irin wannan abubuwa? Ka duba fa ka ga, Alhaji, ziyara ta gagara al'umman mu yanzu. Alhaji, yanzu fa azumi ne ya zo fa, kankara fa ta fiyo wata, ta fiyo wata fa kankara naira 200, 300 fa ake sai da ita a cikin gari in ka zagaya, Alhaji.